hutu kamar yadda muka saba. Wannan karan ba za mu bayar ba saboda yanayi na tafiyar rayuka, rayuwa take yi. A ce a fara da ni, wani ya zo ya dora ni, ina burin haka ma. Wannan littafi ku gan shi, sunansa As-Sahihul Musnadu min Fada'il Sahaba. Cikin ikon Allah da Allah ya nuna karamar tasa, ina son mu sa shi, amma sun sha tambaya ta wanne za a sa, tunda na san babu shi a kasuwa. An gane? Amma cikin ikon Allah a satin nan, yau bai fi kwana 2 ba aka kawo shi. Amma ina so, amma tunda babu shi ya za ka ce a sa shi? Amma ina ta gaya wa Allah, zaɓa mana littafin da zamu yi, zaɓa mana. Sun tattambaye ni, na ce kuɗin saurara a zaɓa, Allah zai zaɓa mana. Sai malam ya ce mana littafin nan na gani, sai ce a yanzu akalla dai akwai guda 50, da 50 da za mu iya farawa. Saboda haka sai ku gaggar mallaka, wasu sun fara mallaka. To da gaggawa da yanayi, sahabbai, falsabai, darajar sahabbai ma ta fi ƙarfin akan mumbari rana guda mu ce za mu ringa bayanin su. Wallahi al'azimu falalarsa ta fi ƙarfin a ce ana ganewa da kyau ko sai me, sai a lokacin ainihin lacca mu zo mu dan bayanin su, sai a yi shekara shekara 2 ba ya ba. Ya kamata a ce an ware rana guda darasi ne nasu, ya cancanta hasatan a wannan zamani. Sai mu ce ya zama wajibi da an gane da waɗansu suka ɗauko kwangilar cin mutuncin sabon annabi, suka karɓo kwangilar wai su da haka za su ci abinci, da abin da za su ci abinci kenan, su zo wai su tauye darajar masu kima, masu falala irin sahabbai. Ko shi Usman dan Fodiyo ka isa ka ce zaka tauye darajarsa? Kai awa, kai awa mala. Iyayenmu da suka gabata, kai hatta shi kansa ubansa ma ya fi ƙarfin a sokar, ya fi ƙarfin sauke darajar ubansa. Wallahi Allah a ce wai za a ci mutuncinsa a ƙyale, na rantse da Allah ya fi ƙarfi. Ballantana a ce sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama a ce an ɗauko tallansa kuma ƙyale, ba zai yi ba jama'a. To sai ya zama wajibi ne yanzu jama'a, irin wannan tafiya bawan Allah nan ya tattare mana. Wani ban ga littafin da ya irinsa ba dan ya faɗaɗa. Nan ma ce imin kaɗan ya kawo As-Sahihul Musnad, ba zai kawo ma hadisin da bai inganta ba. Da Buhari ya fara, ya shiga Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da shauran wasu littattafan ma da baka sani ba dangane da hadisai. Sai da ya ayoyi tuku sannan ya shiga kawo hadisai, dan daman bai ce zai kawo ayoyi ba, hadisai. Baka ji ya ce As-Sahihul Musnad ba? Falalar sahabbai wajibi ne jama'a mu sa darasi. Daman na sha faɗe, mu samu wata rana da za mu ware a sati darasi kawai na bayanin falalar sabon annabi. To jama'a, gashi Allah ya kawo mana. Dan haka ina ganin a wannan rana, a irin wannan rana, a irin wannan guri, sati mai zuwa da rai da lafiya Allah ya kara mana, jama'a ku tattaro ku zo mu zauna mu dora. Dan kan ba da sati ɗaya ma an gane, amma yanzu ku yi ƙoƙari, ku yi ƙoƙari kowa ya je ya lalubo kuɗin samala ya zo ya sai littafin nan. 2000 ake sai da shi da 400 huɗu. Kowa da je 2400 a lalubo a zo a siye shi don kada ya ƙare. Na ce don Allah ya ɗan ajiye mun ko 10 ne don 'yan makarantar nan ma, don duk majalisin da muka yi na gaya musu an samu littafin nan, kuma sun ba zama sun je suna ta siye, sun ba zama kowa, don duk mai ƙaunar sabon annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai ƙoƙari ya mallaka littafin nan. Ce a gidanka kana kwaranka kana karanta, kana jin daɗi, imanin yana ƙaruwa. Jama'a ku sani, duk wanda ya soki sabon annabi kafiri ne. Wasu malaman suka ce fasiki ne. To ala ayyi halin, manyan malamai irin Imamul Buhari, an gane, irin su Imamu Zahabi cewa suke kafiri ne. Kun san dalilin su? Daga ran da ka yadda da su to ba kai kan Qur'ani kuwa, ba kai ba kan hadisi annabi, domin suka ɗauko su, su ne 'yan makarantar annabi daman, kuma shi ne target ɗinsu. Da zarar ka watsar da su, to za ka wayi gari ne wani irin addini kake? Kuma ka je ka duba, za ka ba su addini irin naka. Duk masu zagin sabon annabi ba su addini irin naka, za ga addinin su daban kuma. An gane ko? To ka ga a nan wajen ka koma kafirci. Shine dalilin kirkiro wannan abu da za a fito da hanyoyi na kana yadda addinin ka ya rushe. Abinda Imamu Zahabi ya faɗa kenan a cikin Alkaba'ira, a cikin kabira ina jin ta 11 ce. Don haka sai isa ku sani, za mu zo mu karantar da su, mu koye su, mu ji kana zuwa ka koya yayanka, ka sanar da ainihin matanka, ana gane da kyau ko? Ka sanar da al'umma. Lokaci ne na farautar imani.
Kada farauce imanin mu. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah madaukin sarki ya taimake mu. Insha Allahu sati mai zuwa, kamar yadda na gaya muku, ba za mu ƙara wani lokaci ba, za mu zo mu ɗora kamar yadda muka saba. Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali. Allah, duk wani wanda yake ƙoƙarin ya fitine mu, ya fitina al'ummar musulmai, Allah kai mana maganin sa. Allah, Allah, muna tawassuli da imanin da muka yi da kai. Allah, muna tawassuli da imanin da muka yi da Rasulullahi. Ya Allah, kai mana maganin dukkan mabannata. Allah, azzaluman ƙasar nan kai mana maganin su. Allah, azzaluman ƙasar nan kai mana maganin su. Allah, 'yan damfara addinin ƙasar nan kai mana maganin su. Allah, waɗanda suke ƙoƙarin su ainihin batar da al'ummar muminai, bayinka muminai, al'ummar Annabi Muhammad, kai mana maganin su. Allah, Allah, kai mana maganin su. Allah, ka tabbatar da mu akan biyayya gare ka, ka tabbatar da mu akan ƙaunar annabinka, ka tabbatar da mu akan ƙaunar sahabban annabinka. Allah, ka yarda da mu. Allah, ka gafarta wa iyayenmu. Allah, ka gafarta wa iyayenmu. Bayinka muminai da suke kyautatawa dangane da wannan makaranta, da alhaji da yake ƙoƙari, da shawaran duk wanda suka kyautata mana, Allah ka kyautata musu. Allah ka kyautata masa. Allah ka kyautata musu. Allah, gaba ɗaya, gaba ɗaya ka gafarta mana. Gaba ɗaya ka zuma mu a gidan aljanna. Gaba ɗaya ka sa mu a cikin gidan aljanna. Allah, akwai damuwa da ta dame mu, ka yaye mana. Masassaru da cutuka ka yaye mana. Allah, kai ne mai kyauta. Allah, kai ne mai alheri. Allah, sabaqat rahmatuka ghadabaka. Allah, sabaqat rahmatuka ghadabaka. Allah, sabaqat rahmatuka ghadabaka. Ya Allah, kai mana yadda muke so. Allah, ka gafarta mana. Allah, ka yarda da mu. Allah, ka biya mana bukatunmu. Allah, ka biya mana bukatunmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma allif bayna qulubina wa aslih ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واجعلنا شاكرين لنعمك مثنين بها عليك قابلين لها وأتممها علينا. اللهم أكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا عزيز يا غفار. الله الله ربي لا شريك له، هو الله ربي لا أشرك به شيئا. الله ربي لا شريك له. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. امسح البأس رب الناس، بيدك الشفاء، لا كاشف له إلا أنت، لا كاشف له إلا أنت، لا كاشف له إلا أنت. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وظلمنا وهزلنا وجدنا وعمدنا وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.